Kun gano wannan da kyau ku? Ko a ce wai an kafa ƙungiya wai wani ushaƙur rasul, wai masu shauƙin annabi. Wannan ɗabi'a ne na 'yan bid'a. Sai gani mutum ya zance "I love you manzan Allah, I love you manzan." Kaji wani iskanci. Kuna fahimtar wannan da kyau? Wannan shine ƙaunar manzan Allah? Wannan shine san annabi? Kuna gano wannan da kyau ko? Annabi ya zama abun wasa jama'a. Haka sahabbai suka zo suna yi. Allah shi kiyaye. Duk wanda ya zama Allah da annabin shi su ne mafi soyuwa a ran shi. Wallahi idan Allah na son abu, ko da abin mai na ma ɗaci, na ma zafi a rai, za ka kau da wannan abin ka na Allah, to shine kana son Allah. Za ka iya biyayya ga manzon Allah a kowane yanayi, cikin nishaɗi, cikin wahala, cikin sanyi da zafi da komeye, ka yadda cewa ka ba Allah da manzon shi. Wannan shi ke nuna cewa kai ɗin nan kana da imani. Kuma za ga mutum ya je ya kwakwafe gemun shi gaba ɗaya don zai je gidan 'yan bid'a neman aure. Ƙarya kake yi, kai ba Ahlus sunna ba ne, ƙarya ne, baka ƙaunan Allah da annabi. Ba annabi na da gemu ba, ya bar gemu ya saka ta ya wala. Allah in dai kai mai ƙaunan manzon Allah ne, ba za ka kyamaci wannan siffan na manzon Allah ba. Duk abin da aka ce annabi yana so, za ka ji kana son wannan abu. In duk garin nan za su haɗe ma kai ne, sun haɗe a banza. Kuna fahimtar wannan da kyau? Amma ka ce to ai ana barin halal ko don kunya. Anya anya halal ɗin ne kuwa? Ko mutum ya je neman aure sai ya ce ai ana barin wata sunna dan wata sunna. Haka ake, ana ke wannan abu. Cewa ku ji tsoron Allah, kowa ya je binciki kanshi, sunnoni nawa ya tattake, sunnoni nawa kake ma barazana yanzu haka. Allah ka je ka gyara, in ba ka ba ka ji ko ɗanɗanon imani baka same shi ba kake yi. Sai wani malami ya ƙoƙarin sa maka shi ba duk waɗannan sunnonin da aka ce a gasu nan sai ka yake da su, ka ce ƙwarai da gaske ai mu na manzan Allah ne. In aka samu wanda ya fi kowanne ta ƙadarci sai ce ai sunnonin nan kamar 'yan mata ne. Yanzu kai duk 'yan matan garin nan sai ka auri kowa. Sai ka ce tsaya malam, sunna ba a yi ƙaidi da adadi ba, amma 'yan matan gari an yi ƙaidi da me? Ashe ba kama ba ne wannan alƙiyas ma'al farik. Kuma in ban da mutum jarrababbe ne, 'yan mata suka dame shi, ya zai kwatanta hadisin annabi da 'yan mata? Mun gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wa man.